ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
An ce wata rana Nana Rabi'atul Adawiya suna tafiya, abokan tafiya sai suka ta rafsa tuntuɓe, rafsa tuntuɓe, sai ɗan yatsa ɓau ya fashe. Saboda haka me ake so gare mu? Duk abin da ya faru sai mu yi haƙuri. An ce wata rana Nana Rabi'atul Adawiya suna tafiya, abokan tafiya sai suka ta rafsa tuntuɓe, rafsa tuntuɓe, sai ɗan yatsa ɓau ya fashe, nama ya fito sai jini. Sai suka ta ce alhamdulillah. Ta sayyida ya haka ba ki ɓata rai ba? Ta ce ni da aka bani goro ya mun aka yi wani abu aka mun, sai aka nusar da ni kamar shine na mutumin yau a masa alert a banki. Duk musibar ta zo alert ne daga Allah aka yi maka, ka gane wani abu aka yi sai kai farin ciki. Ta ce ai shi zan yi. Da ko wata hikaya kuma, wani mutum yana zaune da mai ɗakinsa, bai taɓa rashin lafiya ba, duk abin da zai sa hankalin ɗan adam ya tashi bai taɓa gamawa da shi ba, bai taɓa asara ba, bai taɓa baƙin ciki ba. Mata kuma ta ba 'yar duniya ba ce, in ɗan duniya ne sai jin daɗi, ai mu ne kaza kaza ba ma rashin lafiya. Ina ta rasa yadda za ta yi, sai ta je ta kai shi ƙara gaban alƙali. Ana zuwa ana ca ana kiransa gaban alƙali, sai gabansa ya faɗi. Ita ko a gece kafin a zo sai rafsa tuntuɓe, sai ɗan yatsansa ya fashe na babban ƙafa, na babban ɗan yatsa ya fashe, sai ya shigo kotu jini na zuba. Yaya? Ce tuntuɓe ne. Aka tsaye da wani, sai matar ta ce tun da yake bai taɓa gama da baƙin ciki ko ta musifa ba, shi sa ne ƙararsa ko gabansa ya faɗi, Allah kan kare masa zunubi. To kuma gashi ma Allah ya dada abin da ne, kafarsa ta fashe, alƙali na janye, buri na cika. To haka ake. To yanzu zamanin mu ba mu da haƙuri. A yanzu na son in sanar da mata wani abu guda ɗaya. Suna samun doguwar naƙuda, sai a zo a yi ta naƙuda a kwan ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai naƙuda sai ta wuce, sai ta zo sai ta wuce. To sai hankali ita shi, sai a shiga damuwa, a shiga abubuwa iri-iri. To abin da ni nake na fahimta, muna cikin zamani da muke wa Allah abin da muka dama kuma ba ma kula. Zamani ne da jur'a, ƙarfin hali, a yi wa Allah abin da ake so kuma ana jin ba komai. Allah kuma baya son mumini ya mutu da zunubi. In ya fita daga nan da wani abu a kansa ya shiga uku. Saboda haka zai ta ɗora masa musibu wanda zai kankare zunubin. In duk musifin da za a ɗora, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, za a ta ɗora masa ba su kankare ba, to sai ranar mutuwa. Ɗacin fitar ran sai an ninka masa, an kuma ninka masa, an kuma ninka masa, sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ana zara ran shi kenan, wannan ɗacin ya fidda zunuban shi kenan, ana zara ran ya huta. To wani kuma har wannan ɗin ba zai wanke shi ba, sai ya mutu da ragowa. To shi ake gudu. To sai na ga yadda duniya take, aure ba a bakin komai ike ba, miji ba a bakin komai ike ba, bin dokokin shari'a ba a bakin komai suke ba, ko abin da ransa yake so na abin duniya shi ya fi fifitawa. Sannan harasan ba ma iya su, ko abin da ya ga dama yake faɗa. Zumunci ba ruwanmu da shi, tarbiyyar 'ya'ya a raine zo mutane ba ruwanmu da wannan. To in tana da juna biyu, in ta zo haihuwa, Allah zai iya mata haka don ya kankare mata zunubi. Yana so su dinga tunanin irin wannan, ba tunanin duniya kaɗai ba, su dinga fatan Allah ya ba su ladan wannan, musamman in ta zo tana naƙuda, duk lokacin da abin ya motsa sai an ba ta lada na 'yan tabawa kusan 12 har ta haihu. Duk lokacin da ta yi wannan haka ake ta bata, ana ninka mata, ana ninka mata, ana ninka mata, to kuma har ta haihu. Ko ladan 'yan tabawa kai ake ba ta ɗaya, to har sai ta haihu. In ta zo ba wa ɗan nono, duk lokacin da ya tsotsi nonon sai rubuta mata ladan 'yan tabawa har ya gama sha, har zuwa ran da za ta yaye shi. Tana yaye shi, mala'iku za su ci baiwa Allah, kin yi ƙasaitaccen aiki, kin ci riba zuwa duniya, yi ƙoƙari ki sake samun wannan aiki saboda riba da take cikinsa. Amma mai lissafin duniya baya kawo wannan a ciki. Saboda ka ai ƙoƙari, dukkanin matafiya ne, wucewa za mu yi can da ba ma ɗaukansa da ƙima, nan za mu je mu dawwama. Gara kowa ya shiri ya tafi can da guziri. Allah ya taimake mu.